Sahbihi wa man wala ba'd. Da yana tambaya misali gidan da jan wanka da ake shiga, wasu ɗin sukan fuskanci gabas, to ya kuma hukuncin misali mutum ya shige su zai yi? Bisa ka'ida idan wuri ginanne ne, wancan hadisi yana magana akan galibi akan mai biyan bukatarsa a daji, a sahara, a wuri wanda yake buɗe. Mun fahimta? Amma musamman malaman malikiya sun ce sun yi magana, akwai dalilai da yawa cewa idan wuri killacecce ne babu laifi, saboda akwai hadisi na da yake magana sahabbai, wasu sahabbai sun rawaito hadisi cewa sun saba gashi annabi ya hana fuskantar gabas a sanda mutum yake hajarsa, amma sukan yi tafiya, a cikin tafiye-tafiyensu sukan je garurukan da bayan ɗakinsu suna fuskantar gabas ne. Ka fahimta? Ya ce to a hakan sai su yi iya ƙoƙarin sai da za su yi su ɗan kaucewa gabas ɗin gwargwadon yadda za su iya. To a nan abun nufi idan wuri killacecce ne ma malamai suka ce babu laifi in ya kama bayan da za ka yi bayan gidan gabas yake kallo ko yamma, sai ka fuskanci gabas ɗin ko yamma in wurin a gine yake. Idan akwai dama kuma na kaɗan karkace ko yane ne sosai ka karkacen don fattakullaha mastata'tum, ko ka kiyaye wannan hani na manzo sallallahu alaihi wasallam gurgudu da zaka iya. Idan kuma a killace ne yake to wannan babu laifi a kai. In kuma a killacen ne ma inda dama, ka fahimci maganar, inda dama sai ka ɗan karkace kamar da sabbin suke yi a irin bayan gidajen da suka tarar a tafiyar da suka yi, to sai kai haka kai ma gurgudun hali. In kai haka insha Allah Allah bai kama ka da laifi ba, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Tunda haka aka gina shi, kaga ba yadda zaka yi ka canza. Akwai wanda yake a matse kamar yadda suka faɗi, a matse ka same shi ba yadda zaka yi ka juya. Kuma in zaka zauna a yadda aka tsara shi sai dai ka fuskanci gabas, ko in zaka zauna a yadda aka tsara shi sai dai ka fuskanci yamma ka bawa gabas ɗin a alƙibla ɗin mai baya. Mun fahimta? In a killace yake a gine yake sai ka yi hakan babu laifi insha Allah. Inda yadda za ka yi kuma ka ɗan karkace ɗin sai ka karkace gwargwado da za ka iya, babu laifi akai wannan duka, wallahu a'lam. Na'am.
Kiwon da ake bari ciyawa.
Eh to alam goro, kai mai haɗa ka da dabbobi?
Eh?
Kana mai haɗa ka da dabbobi?
A'a, Fulani ne suka yi.
Eh. Au, ka ji ta inda ya fito kuma. To muna jin ka.
To dabbobi akwai da ake bari a cikin anguwa wanda suke shigowa gidajen mutane suke cinye suke ma ɓarna ba mutane.
Ha? Ba daidai ba ne. Idan kana da kiwo wajibi ne ka kiyaye kiwonka, kar ka bari ya je ya ci amfanin wani. Mun fahimta? Ko ya je ya ci abincin wani. Kamar yadda ya faɗa, akwai awaki ko dabbobi da zaka ga suna shiga gidajen mutane suna musu barna ko? So da yawa in an ta samu mace mai sake, na taɓa samun wani kes, tattabaru ne masu. Mun fahimta, ta ɗan tsinci ɗan shinkafanta kuma ya kukuta da kyar an samu gongonaye guda biyu. Mun gane wannan, ta ɗan tsinta sai ta bare a bakin madafi. Shigan ɗaki da ta yi, sungullan ta yi riƙe ta kanta ankara, su ko tattabaru sun ebo yunwansu. Da suka zo sai suka yi wawa suka yi diran mikiya a kai. Kan ta fito sai ta tarar duk sun cinye kusan rabi ko sama da haka. To kaga rikici ya ballo ko bai ballo ba? A dalilin haka kaɗan auren ta ya mutu. Don fitina mijin da aka ce mai ga abin da ya faru ya dawo ba abinci. Me ya faru? Ga abin da ya faru, tattabaru ne gashi gashi. To da Allah wannan an ballo masa ko ba ballo masa ba? To da aka duk abin da kake da shi na kiwo ka kiyaye shi, shine gaski ne wajibi. Ka kiyaye kiwon ka, ka samu musu abinci. Abun nufi galibi wani yanzu ko tattabarun in kaga suna shiga gidaje suna barna, Allah ko laifi mai kiwon su. Don da ya tanadar musu abinci, duk abin da ya dace a tanadar musu da ba za su ke zuwa gidan da je suna barna ba. Mun fahimce na jama'a, duk makiyayi ya san haka. Duk wasu dabbobi da kaga suna yawan zuwa barna ba a tanadar musu abun da me za su ci ba ne su wadatu. In an tanadar musu abun da za su ci su wadatu, ko yawo da yawa ba za su yi ba, belle kuma har su je su barnata wani su jawo maka alhaki. Da haka sai mutum ya kiyaye dabbobinsa, ko da baka biya mutum a nan baransa ya ɓaci ya ja Allah ya sa dabban kam ina ruwanta. Mun fahimta, tsakanin dabba da dabba babu hisabi ran tashin kiyama, da mutum babu hisabi tsakanin dabba da mutum ran tashin kiyama. Ran tashin kiyama tsakanin dabbobi ne da dabbobi za musu hisabi kuma a ce musu kunu turaban.
Me zai faru? Kai mai su tun a nan dabbobinka suna cin alhaki, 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 to abun zai dawo kanka. Mafhum? Yasa in kana da dabba, na farko ka kiyaye haƙƙin ta. Menene haƙƙin ta? Kar ka barta da yunwa, kar ka barta da ƙishirwa. Sannan ka kiyaye duk abin da za ta je ta jawo, kar ta jawo maka abin nan zunubi, laifi, haƙƙin wani kenan. Duk wanda ta je ta cuta, ta cutar, to haƙƙin akan ka zai dawo. Dole ka kiyaye waɗannan abubuwa. In ba za ka iya ba, ka tattara ka sayar ka zauna lafiya, ba ya fi maka ba? To shine ma'anan kiwon ai dama. In ka san ba za ka iya wannan kiwon ba, ka tattara ka sayar sai ka zauna lafiya. Allah ya dace da mu, Allah ya gafarta mana. Yayi laifi gaskiya. Ai ta me yasa ake kiranta bahima? Dabba ce ai, ita ta san naka ne? Ba ta bambance na mai gidanta da nata da na waninsa. Da haka da ka kama ta, ba shari'a ba ta ce ita ka ɗau mata hukunci a kanta ba. In ka zalunci dabba kai tsaye, zaluncin kai tsaye, tun a nan za a rama mata. Sai ka samu wani illa a tafiyarka, za a rama mata, ba a bari ba, tana da haƙƙi ita ma. Mun fahimci wannan? Alhakin dama kenta sai ka kama ta ka ɗaure ta, ba haka ake yi ba? Ai shine daidai, ka kama ta ka ɗaure ta ka kai ta hukuma. In a ƙauye ne ko gun jauro ko gun jimilla, ko a je a nemo waye mai ita. In ya zo sai a je a duba irin ɓarnan da ta yi sai ya biya. In ya biya, gobe ya ɗaure ta aiko, gobe ya nema mata mai abinci. Bai kamata dama ya sake ta da je ta yi wa mutane barna ba. Amma da mutum ya kama ta sai kama abun nan ɗinta, bai yi ba. Wannan ba daidai ba ne ba. To matsalan wani lokaci hakan na bayuwa in saboda fushi ko watakila ta yiwu ya yi ta magana, an san mai ita ma ya yi magana, ya yi magana, sai ya ga gwanda ya karere ita don mai ita ya fi jin haushi. To gaskiya ba daidai ba ne ba. Yana daga cikin haƙƙin maƙwabtaka kiyaye shi, kada ka bar dabbobinka suke cutar da ni da makwabcinka ta kowace hanya. Mutane da yawa akwai masu irin wannan taurin kan. To gaskiya akwai damuwa sosai, kwaran gaske akwai damuwa. Allah ta'ala ya daidai ya sauwaka. To ma'ana ba daidai ba ne ka ɗau mataki akan ita dabba ɗin, don ita ba haƙƙinta ba ne. Haƙƙin mai ita ne ya ciyar da ita, ya ɗaure ta, haƙƙin mai ita ne. Mun fahimci wannan? To tunda kuma bai ciyar da ita ba, bai ɗaure ta ba, ya kamata ya sai da ita. Sai a kama a je, idan sai da ta za a yi, ko kuma za a irin hukuncin can shari'ar na Annabi Suleimanu da Annabi Dawud a zamaninsa, da aka kawo masa ƙara na barnan dabbobi, sai ya sa ainihin da kawai cewa shi Annabi Dawud cewa ya to kai mai dabbobi, dabbobi an ƙwace a hannunka, kai mai gona ɗauka ka tafi, kai kuma ka je kai fama da gonar. Hukuncin farko da ya yi kenan. Annabi abin nan Ismail, abin nan Suleiman da ya shigo, ya ji ya ga mai ya haɗu da mai dabbobi yana korafe, ce me ya faru? Ce kaji kaji hukunci da babanka yi. Ya ce a to zo mu je. Ya je a cikin ladabi ya ce baba, ni hukuncin da aka yi nan, inda dai watakila za a bani dama da zan kawo wani mafita ko shawari. Ya ce to me shawarinka? Ya ce abin da za a yi baba shine, tunda wannan ya yi wa wannan barna, an ji dabbobin, shi mai gona ya riƙe su tunda suna da amfani. Akwai nono da ake tatsa, wannan nonon abinci ne, kuɗi ne. A bashi ya je ta shan nono yana abun da dama yana noma ne da ya samu abinci. To a bashi ya ta tatsan nono yana cikui ɗinsa, yana madaransa, yana kaza, yana kaza. Shi kuma wannan ya je ya noma gonar, ya raya ta, ya gyara ta, ya kula da ita, sai ta koma noman yadda take. Sai a kira su, mai gona ya karɓi gonansa, mai dabbobi ya karɓi dabbobinsa. Sai aka yi haka. Allah ya ce fa fahamna ha Suleiman wa kullan atina hukuman wa ilma. Sai muka fahimtar da Annabi Suleimana mafita. Allah ya ce dukkan su, da shi Annabi Suleiman da babansa, Allah ya ce mun ba su wato ilimi da hukunci, annabta kenan, mun kuma ba su ilimi. Mun fahimta? To kaga akwai hukunce hukunce da ake yi don sulhunta tsakanin irin wannan. To abin da ya kamata a yi kenan, ba ita dabbar za a ɗau mataki a kanta ba. Wallahu alam. Na'am. Abin da muka faɗa daidai Allah ba mu lada akai, kurakurai Allah ya gafarta mana, Allah ya biya mana buƙatunmu na alkhairi, dukkanin damuwoyi, matsaloli Allah ya yi mana. Wa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.